Ni a matsayin na mai ba gwamna shawara na san waye da Nasiru Yusuf Gawuna. Da wannan muke ƙara kira, idan Allah ya sa da Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamna, insha Allahu za mu ci gaba da ba da shawarwarin da za a zo al'ummar jihar Kano su tabbatar sun zaɓi nagartaccen shugaba wanda baya hayaniya, baya son tashin hankali, aikinsa shine ci gaban al'ummar jihar Kano, kuma ya yi an gani.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Sunana Comrade Ahmed Dauda Lawan, mai ba gwamnan Kano shawara akan al'amuran manya-manyan ayyuka a faɗin jihar Kano. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kano. Kamar kullum, musamman godiyanmu ba za ta gushe ba ga iyayenmu mata da kuma matasa da kuma malamanmu na addini a bisa yadda suke ta kiraye-kiraye cewa a zaɓi ɗan takararmu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba don komai ba saboda yadda aka ga yanayin kowane kamfen, an ga da irin kalan mutanen da suke kamfen ɗin. Da haka al'umma sun fara gamsuwa cewa idan Allah ya bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan jihar Kano, to zaman lafiya da kwanciyar hankali zai ɗore, ba za a zo da abubuwa na bita da kulli ko kuma abubuwa na ɓata wasu ba. Kuma alhamdulillah, ɗan takararmu yana ta ƙara fito da manufofinsa a kowane ɓangare. Ɗan takararmu ya yi alkawarin cewa idan Allah ya kadarta ya zama gwamnan jihar Kano, zai dawo da kuɗin gero da na rago ga su ma'aikatan gwamnati. Ɓangaren 'yan fansho, 'yan takararmu ya alkawarin cewa kana gama aikinka za a sallame ka kuɗinka, sannan kuma za a ci gaba da biyan ka fansho. Banda wannan, a ɓangaren matasa, ɗan takararmu ya ma faɗi cewa daman tun yana shugaban ƙaramar hukuma yake ba da scholarship, wanda yake nuna cewa a yanzu haka yana da ɗan takarar ma yana da wanda ya kai mataki na SAN, wanda shi ne ya ba shi scholarship a ƙaramar hukumar Nasarawa lokacin yana shugaban ƙaramar hukuma. In ka zo ɓangaren mata, ɗan takararmu ya faɗa cewa yana kwamishina na gona, akwai project da aka ce mai AFIL project, ya yi ƙoƙari an sa mata a ciki, an taimaki mata. Kullum muna faɗa ɗan takararmu gogagge ne wanda ya riga ya san aikinsa. Idan Allah ya kadarta, Allah ya sa al'ummar jihar Kano suka fito ranar 18 ga wata aka zaɓe shi ya zama gwamna, abu ne wanda zai ɗora akan aikace-aikace wanda waɗannan gwamnoni suka yi a baya. Sannan kuma yana ƙara nanatawa idan har da kurakurai, kuma dama akwai su, babu gwamnatin da ta isa ta ce ba ta da kurakurai, an yi kurakurai har a wannan gwamnatin da muke ciki. In Allah ya da ɗan takararmu na gwamna ya alƙawarin zai kauce wa waɗannan kurakurai. Sannan kuma uwa uba, dattawa na jihar Kano, muna godiya a gare su yadda suke nuna wa 'ya'yansu da jikokinsu cewa wannan mutumin shine mutum da in ka zaɓe shi za ka tabbatar cewa ka zaɓi sahihin mutum wanda ba zai bari a fitina ba. Jihar Kano za ta ci gaba da riƙe kambunta, jihar da ta fi kowace jiha kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano, a faɗin Najeriya baki ɗaya. Da wannan muke ƙara godiya ga malamanmu na addini a bisa yadda suke hawa mambari suke ƙara nusar da al'umma cewa ga irin kalar shugaban da addini ya tanadar a iya zaɓar shi, ba wanda zai zo ya cizguna wa al'umma ko kuma ya zo ya al'umma wani abun wanda za a zo a tashi hankalin al'umma ba, domin duk wani abu a bayan kwanciyar hankali yake. Muna mai tabbatarwa in Allah ya kadarta al'ummar jihar Kano suka ƙara ba mu dama, jam'iyyar APC ta ƙara samun nasara, ɗan takararmu ya zama gwamnan Kano, insha Allah za a ci gaba da bijiro da aikace-aikace na alkhairi. Jihar Kano za ta samu ci gaban da babu wata jiha da take da irin wannan ci gaba a arewacin Najeriya ko in ce a Najeriya baki ɗaya. Muna kira ga babban murya ga al'ummar jihar Kano cewa ranar zaɓe a fito a zaɓi ɗan takararmu na jam'iyyar APC, domin kamar yadda malamai suke magana, ka zaɓi mutumin da zaka je ka gaya wa Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi, ba don komai ba saboda shugaba, misali a ce gwamna, to shine wanda idan ka zaɓe shi kake sa ran wasu abubuwa na wanda za su jibinci al'amarin rayuwarka su biyo ta ƙarƙashinsa a matsayinsa na shugabanka. To ka zaɓi wanda ya ƙware a aiki. Ɗan takarar mu a cikin 'yan takarkarin da suke takarar gwamna a Kano babu wanda ya kai shi gogewa a ɓangaren aiki, domin gogagge ne, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya yi kwamishina, yanzu haka dubuti gwamna ne. To sauran ragowar 'yan takarar ina mai tabbatarwa babu wanda ya wani riƙe wani mukami wanda ya wuce kwamishina. To haka ina mai tabbatarwa a wayannan 'yan takara ban ce wai ba za su iya ba, domin duk wanda ya fito ya ce zai takara a jihar Kano yana ƙoƙari ne shi ma ya ga ya samu dama ya hidimta al'ummar jihar Kano. Mu dai namu muke faɗa, mun san shi, mun yi aiki da shi, yanzu muna tare da shi muna aiki a matsayinsa na kwamishina, a baya kuma dubuti gwamna. Ni a matsayina na mai ba gwamna shawara na san waye da Nasiru Yusuf Gawuna. Da wannan muke ƙara kira, idan Allah ya sa da Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamna, insha Allahu za mu ci gaba da ba da shawarwarin da za a zo al'ummar jihar Kano su tabbatar sun zaɓi nagartaccen shugaba wanda baya hayaniya, baya son tashin hankali, aikinsa shine ci gaban al'ummar jihar Kano, kuma ya yi an gani. Kuma muna ƙara nanatawa cewa duk wani kurakure da aka yi a wannan gwamnatin za mu kauce, duk wani kurakure da wasu suka yi wanda suke ganin su shafafu da mai ne za mu kauce shi, za mu ɗora akan abin da ya kamata mu ɗora a faɗin jihar Kano baki ɗaya.